Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, fitaccen mawaƙin siyasan nan ne, wato Dauda Kahutu Rarara, tare da mahaifiyarsa da kuma matarsa tare da 'ya'yansa da ma 'yan uwansa. Dauda Kahutu Rarara, wanda ya yi bikin sallah a jihar Katsina tare da 'yan uwa da iyalansa, ya taya ɗaukacin al'ummar musulmi barka da sallah, inda ya fito a cikin wani bidiyo da ba a taɓa gani ba. Kamar yadda kuke gani, mawaƙin ne nan dai tare da iyalinsa, wato mahaifiyarsa da kuma 'ya'yansa a cikin wannan bidiyon cikin annashuwa. Nan kuma shine da mahaifiyarsa da kuma babban abokinsa, wato Dr. Alhikima, kamar yadda kuke gani. Nan kuma nan shi da matarsa ne inda suke soyewa tare da murna a wannan biki na sallah da aka yi. Dauda Kahutu Rarara, wanda ya tattaki har zuwa jihar Katsina, har ma ya raba ma al'ummar jihar kuɗi tare da kayan abinci ta yadda za su yi bukukuwan sallah a garinsu lafiya, kamar yadda kuke gani cikin rakiyar jami'an tsaro a cikin wannan bidiyon, inda Dauda Kahutu Rarara ya yi rabon tallafin kayayyakin abinci ga al'ummar garin Kahutu, inda ya ba su kuɗi da kayayyakin abinci kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. Kuma ba wannan ne karo na farko da mawaƙin ya saba irin wannan tallafi na kuɗi da kayan abinci ga al'ummar karkararsu ba. Kowane lokaci idan ya shiga garinsu, yakan ware lokaci ya yi kira ga al'ummar da su zo su anshi tallafin kayayyakin abinci da kuɗi domin rage musu raɗaɗin halin da ake ciki a wannan karan, lamarin da yake sa Dauda Kahutu Rararan ke shiga cikin zukatan al'ummar garinsu da ma al'ummar da ke bibiyarsa a shafukan sada zumunta. Ganin yadda mawaƙin kullum ke yawan kyautar kuɗi da kyaututtukan motoci da wayoyin hannu, kai har ma da baburan hawa. Dauda Kahutu Rarara fitaccen mawaƙi ne wanda ya saba waƙar siyasa, wanda a yanzu ake ganin yana canzawa, inda yake dawowa kan yin waƙar soyayya. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ya yi wata waƙa ta Fati Fatima Mai Zogale. Tabbas waƙar ta ɗauki hankali musamman ma a shafukan sada zumunta, lamarin da ya sa har yanzu yake ci gaba da riƙe da kambun rera waƙar nan ta wadda ake cewa gwarazan zamani. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ci gaba da ɗaukaka mu, ka ba mu dukiya wacce za a yi alfahari da ita. Ubangiji Allah ka kare mu daga sharrin mahassada, amin summa amin. A nan muke roƙo, idan wannan shine karonku na farko, da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyoyinmu a duk inda kuke. Sannan idan an daɗe da yi mana like da subscribe, muna roƙo da ku danna like, sannan ku yi comment. Mun gode.